Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama ku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku ji cewa hukumar NNPC ya tabbatar da ƙarin farashin man fetur a Najeriya. A gefe guda kuwa, hukumomin gwamnati sun salwantar da tiriliyan 3.8 a mulkin Buhari a cewar rahoto. Har yau za ku cewa al'ummar garin Jos sun koka kan ƙarin farashin litan man fetur a ƙasar. A labaran ƙetare kuwa, ƙasashen EU za su yi taro a kusa da ƙasar Ukraine. Da ƙarshe kuma muna ɗauke da rahotannin wasanni. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Dattawa ta bankaɗo yadda hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya suka salwantar da naira tiriliyan 3.8 a cikin shekaru 4 a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Binciken da kwamitin asusun gwamnati na majalisar ya gudanar ya gano cewa hukumomi da ma'aikatu sama da 200 ne suka salwantar da waɗannan kuɗaɗe daga shekarar 2017 zuwa 2021. Shugaban kwamitin, Sanata Matthew Urhoghide, ya ce kuɗaɗen da aka salwantar an tanade su ne domin bukatun da ka iya tasowa a hukumomi da ma'aikatu. Sanata Urhoghide ya bayyana cewa hukumomin da ma'aikatan sun riƙa karɓar ɗaruruwan biliyoyi da sunan kuɗin biyan wato albashin ma'aikata, alhali kuwa a cikin kasafin kuɗi an riga an ware kuɗaɗen biyan hukumomin albashin ma'aikatansu. Har an tura a tsarin albashi na IPPIS. Ya ce kwamitinsa ya gayyaci hukumomi da ma'aikatu 207 domin ansa tambayoyi a kan badakalar, amma guda 119 daga cikinsu ne kawai suka amsa gayyatar. Da yake gabatar da rahoton kwamitin da aka amince da shi a zaman majalisar na ranar Laraba, Sanata Urhoghide ya bayyana cewa yawancin hukumomin sun karɓi kuɗaɗen ne ba tare da tuntuɓar kwamitin majalisar da doka ya bawa alhakin kula da ayyukansu ba. Da Majalisar Dokokin Najeriya ta nemi da a gudanar da bincike na kwaf-kwaf bayan da wani rahoton ta ya gano cewa an kashe sama da dala biliyan 25 a cikin shekara 10 da ta gabata a wajen gyaran matatun man ƙasar. Rahoton ya gano cewa duk da wannan ɗimbin kuɗi da aka kashe, matatun huɗu suna aiki ne ƙasa da kashi 30 a cikin 100. Wannan batun ya taso ne yayin da farashin mai a ƙasar mai arzikin mai ya ninka sama da biyu bayan da sabon shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya sanar da cire tallafin mai, wanda ya ce kasafin kuɗin da ya gabata bai tanade shi ba saboda rashin aikin matatun man yadda ya kamata tsawon shekaru. Najeriya, wadda ita ce tafi kowace ƙasa a Afirka arzikin man, tana fitar da ɗanyen man nata ne ta kuma sayo wanda aka tace daga waje. A wata mai zuwa ne ake sa ran katafariyar matatar man da babban attajirin Afirka Aliko Dangote ya gina a Lagos za ta fara aiki. To a garin Jos kuwa, mazauna garin babban birnin jihar Plateau sun koka kan sake fitowar matsalar ƙarancin man fetur da kuma ƙarin kuɗin lita, inda suka yi kira ga gwamnati da ta samar da maslaha da zai rage raɗaɗin hakan akan al'ummarsu na yau da kullum. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan maganar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi na cewa an kawo ƙarshen tallafin man fetur. Wakilin tashar Unity TV Bashir Musa ya zagaya waɗansu gidajen mai a garin Jos inda ya shirya mana wannan rahoto.
A ranar Laraba, gidajen mai da dama na garin Jos, babban birnin jihar Filato, sun kasance a kulle, inda kaɗan daga ciki da ke sayar da man suke sayarwa a farashi mai tsada. Sauran ake ganin dogayen layuka. Farashin litar man ya bambanta a gidajen mai daban-daban. Gidan man Fingana da ke hanyar Zaria ana sayar da man ne akan lita ₦500. A gidan man Uwando da ke mil 7 hanyar Zaria ana sayar da litar man ne akan ₦537, yayin da gidan man Bovas ke sayar da litar man akan lita Naira 210 kafin suka dakatar da sayar da man. Wani mazaunin garin Jos, Simon Ishaya, wanda ya je sayan man a gidan man Wando da ke kan hanyar Zaria, ya ce cire tallafin man abu ne mai kyau idan gwamnati za ta yi amfani da kuɗaɗen wajen bunƙasa rayuwar talakawa.
Well, removal of the subsidy, if
Cire tallafin man idan har lallai za a yi abu ne mai kyau domin inganta rayuwar talakawa, muna maraba da shi. To amma matsalar ita ce ko sun cire tallafin babu wanda zai san me aka yi da kuɗaɗen. Matsalar da muke fama da ita kenan.
The resources. That is the problem we are having.
Wani matukin keke napep, Adamu Mr. Ali, ya kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta tausaya wa talakawa ta kawo ƙarshen matsalar.
Eh to, muna kira ga gwamnati na sabo, gaskiya har ga Allah mu dai mun musu addu'a ta alƙairi. To kuma addu'a ta alƙairi muka musu, to ya kamata su dubi wannan abun saboda talakawa suna shan wahala gaskiya. Saboda haka mu muna musu fata ta alƙairi su duba su gyara mana wannan abu.
A gefe guda kuma, ƙungiyar dillalan man fetur wato Ipman a taƙaice, rashin depot ɗin garin Jos, ta bakin sakataranta Malam Muhammad Umar Yola, ya nesanta mambobinsu daga cikin waɗanda suka ƙara farashin litan sama da farashin gwamnati.
A zuwa yanzu gidajen mai in kai je da ka samu akwai kashi-kashi. Akwai wayanda suke da lasin, akwai wayanda ba su da lasin. Amma gidajen mai da suke da lasin har yanzu suna sayar da mai akan yadda gwamnati ce a sayar. Amma sauran da ba su da lasin ba wani abin da dan iya faɗa akan nasu.
Da aka tambaye shi ko ƙungiyar Ipman na goyon bayan cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi, Malam Yola ya ce ƙungiyarsu na goyon bayan duk wata dokar da gwamnati za ta kawo don inganta rayuwar talakawa ba wanda zai wahalar da su ba. Daga garin Jos, Bashir Musa, Unity TV.
Kamfanin man Nigeria NNPC ya tabbatar da ƙarin farashin litan mai a faɗin ƙasar daidai lokacin da al'ummar ƙasar suka wayi gari da labarin hauhawar farashin na man fetur daga naira 197 zuwa sama da 500. Mai magana da yahun kamfanin, Garba Deen Muhammad, shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar. A cewar sabon farashin man fetur a Maiduguri ya koma naira 557 kan kowace lita, yayin da Damaturu, Yobe da sauran jihohin arewa maso gabas farashin ya tasamma naira 550 kan kowace lita. Birnin Kebbi da sauran jihohin arewa maso yamma za su sayi man fetur akan naira 545. Yankin jihohin arewa ta tsakiya farashin mai ya tsaya akan naira 537 kan kowace lita, sai dai banda Ilorin da nasu farashin litar man ya tsaya akan naira 515. Sanarwar ta NNPC ta ce kudu maso kudancin Najeriya za su sayi litar mai akan naira 520, sai dai banda Uyo da Yenagoa wanda farashin man ya tsaya akan naira 515 kan kowace lita, inda sauran jihohin kudu maso kudu farashin su na litar mai ya tsaya akan naira 511. To ɗaruruwan maniyata aikin haji da suka fito daga jihar Jigawa ne suka tsallake rijiya da baya sakamakon wata saukar gaggawa da jirgin su yayi a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano da ke garin Kano. Jirgin wanda na kamfanin Max Air ne mai lamba Max B747 HMM yana ɗauke ne da maniyata 556 da suka tashi daga filin jirgin sama na Dutse a yammacin Laraba don sauke farali. Ya haɗu da matsala da ta sanya shi yin saukar gaggawa sakamakon ruwan sama da ake yi mai haɗe da ƙanƙara. Hakan ya tilasta shi fasa tafiya ƙasar ta Saudiya tare da juyowa Kano. Wata maniyaciya wacce kuma ta nemi a ɓoye sunanta ta ce a yanzu haka suna zaune a cikin jirgi ana ƙoƙarin canza musu wani jirgin don ci gaba da tafiya. A cewar ta matsalar ta afku ne sakamakon ƙanƙarar ruwan sama da ta bugi gilashin jirgin, lamarin da ya janyo tsagewarsa. To 'yan sanda a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya sun ceto wasu mata masu juna biyu guda shida bayan da suka yi sumame a wani gida da ake zargin waje ne da ake haifar jarirai a sayar da su. Rahotanni sun ce jami'an sun kama wata mata mai shekaru 39 wadda ake zargin ita ce mai gidan. Kuma ta amsa laifin da ake zarginta da shi na tara matan da gudanar da harkar, inda ta ce ta daɗe tana yi. A yanzu dai matar da sauran waɗanda suke taimaka mata wajen tafiyar da harkar na tsare ne ana gudanar da ƙarin bincike da nufin kamo sauran waɗanda ke da hannu a ciki. Kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Polycarp Emeka ya sanarwa manema labarai.
To a labaran ƙetare kuwa, ƙungiyar tsaro ta NATO za ta sanya ido a sararin samaniyar Moldova yayin da ake sa ran a yau shugabannin Turai fiye da 40 za su halarci taron koli a kusa da iyakar Ukraine. Taron dai ya ƙunshi dukkanin ƙasashen mambobi 27 na ƙungiyar tarayyar Turai da kuma wasu ƙasashen Turan. Manufar taron ita ce nuna goyon baya ga ƙasashe biyu yayin da Ukraine ke shirin mayar da martani ga mamayar da Rasha ta ƙaddamar a ƙasar. Taron na wannan Alhamis ɗin, wanda ba a gayyaci ƙasashen Rasha da Belarus ba, na kasancewa bita kan taron da shugabannin suka gudanar a bara a birnin Prague domin tattauna ƙalubalen siyasa. A lokacin da take ganawa da manema labarai, shugabar ƙasar Moldova Mai Sandu ta ce zuwan shugabannin ya nuna cewa ana tare da Moldova da kuma makwabciyarta Ukraine wadda ke fuskantar mamayar Rasha. Ana sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya halarci taron. To a labarin wasanni kuwa, Sevilla ta doke Roman a bugun fenariti inda ta lashe kofin Europa karo na bakwai yayin wasan ƙarshe cikin daren jiya Laraba a filin wasa na Puskas Arena da ke Budapest. Tun farko Dybala ya fara zira wa Roma ƙwallonta a minti na 34 da taimakon Mancini, amma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci Sevilla ta farke sakamakon kuskuren zira ƙwallon da Mancini ya yi a ragarsu. Dalilin da ya sa kenan har aka kai ƙarshen wasa ana ƙwallo 1-1. Bayan ƙarƙarewa har ta ƙarin lokacin da aka yi wa karawar ta jiya ne kuma aka tafi bugun fenaliti, wato daga kai sai mai tsaron raga, inda Sevilla ta zira ƙwallaye huɗu cikin biyar da ta doka. A ɓangare guda kuma Roma ta iya zira ƙwallo ɗaya tare da ɓarar da huɗu. Nasarar na nuna cewa ƙungiyar ta Spaniya zuwa yanzu ta lashe dukkan wasannin ƙarshe bakwai da ta doka a gasar tun bayan jagorancin Captain Jesus Navas da ya kai su ga lashe kofin na farko a shekarar 2006 lokacin da suka doke Middlesbrough. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayataccen shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.